Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mai Haƙuri na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ummi ce ta ce, in dai ni na isa da ku, to ku shiga hankalinku ku janye wannan maganar. Domin abu ne na family, za mu ji kunya in wasu suka ji. Ina so maza ka je ka yi belinta, in Jannat ta samu sauƙi sai mu zauna family meeting domin a kashe maganar. Duk shiru suka yi, Momi ta ce ƙwarai kuwa, ai Ummin Jannat abin da za a yi kenan. In rai ya ɓaci ai bai kamata hankali ya gushe ba. Mami ma goyon bayan su Ummi tai, dan abi ya jima da wucewa. Afragun 'yan sanda sun mata dukan tsiya lilis ta raina kanta. Yanzu take yin da na sani sosai, ta zama abin tausayi. Sun sauya mata kamanni cikin yini ɗaya. Bashir da Amir ne suka je belinta, an ba su ita tare da cike wasu takardu, sannan suka wuce gida da ita. Kwanan Jannat 4 a asibiti aka sallame ta ta koma gida. Ɓangaren Ummi ta sauka, a cewar da sai ta warke za ta maida ta ɓangaren su. Da misalin ƙarfe 4 na yamma bayan sallar la'asar, falon Ummi cike yake da baki. Duk su Momi sun hallara, Zaid ya taho da Afra ta sami gefe ta rakufe kanta. Kanta a ƙasa duk ta yi baki ta je mai kuka take yi mara sauti. Kawun Jalal ya buɗe taro da addu'a, nan mami ce dogon jawabi akan taruwarsu. Daga nan kuma kawun Jalal ya musu faɗa sosai ya kuma jawo Afra kunne akan bin dokin zuciya mai sauke mutum a tashar da na sani. Momi ma ta yi nata kuma an nuna mata bata yi daidai ba. Kuma kowa ya yafe wa ɗan uwansa, nan take duk suka yafe. Jalal da Jannat sai da suka zubda ƙwalla domin Allah ya sanya musu san cikin da ya riga ya zube. Ummi ta ɗora da cewa Afra kin bani mamaki, kin kuma bani kunya, ban taɓa tunanin zaki aikata haka ba, domin na san tarbiyyarki. Shi fa so ba hauka ba ne, yana da kyau ki sani abin da kuma ya ɓata min rai, kin san yadda aka yi wannan aure amma kuma idon ki ya rufe. A da na yi tunani in daidaita aurenki, ki zauna da Jannat a matsayin 'yar uwa domin na san in na sa baki Jalal zai maida ki ɗakin ki. Amma yanzu kin sa min shakku da tsoron yin hakan. Dan kar wata rana mu ga kin yi ma Jannat illa. Da sauri ya fara ta ɗago fuska ce wallahi Ummi na tuwo ba zan sake ba. Sharrin sheɗan ne, dan Allah ku yafe min, ina son sa ba zan sake ba. Yi mana shiru kafin fasa miki baki wawiya kawai. Zan ne wannan magana cikin ƙaraji. Ai Afra kin ɓata rawarki da tsalle. Yanzu ba zan iya sanya baki ba domin kin ma kanki tabo. A Ummun Jalal ai Allah ma muna yi mishi laifi ya yafe balle mu a tsakaninmu. To Mummun Saudat, ai ga ki ga ɗan naki nan sai ki yi mishi magana. Murmushi duk suka yi, Jalal da miƙewa ya ce Ummi akwai inda za mu da Jannat, ba za mu daɗe ba za mu dawo. Daga dawowarta daga asibiti sai yawo, Anti Saudat ta faɗa haka tana ƙunshe dariya. Sun koyar da kai yana murmushi, sarai iyayen na sun gane so yake ya gudu. Maganar Momi ce ba sa so. To a sauka lafiya a dai kula da ita tunda sauran asibiti ce. Duk suka sanya dariya suka koma hira cikin raha. Da za suka fita zuwa park don su sha iska. Tun a mota yake gwada Jannat soyayya har suka isa wurin. Sai bayan sallar isha'i suka dawo. Ɓangaren suka wuce direct ko shiga wurin Ummi ba su yi ba. Ƙarshe dai abincin Ummi aiko musu da shi tai. Ta san sarai Jalal ba zai yarda Jannat ta kwana wurinta ba. Ita ma dama zolayarsu take ina za ta iya shiga tsakaninsu. Murmushi ta ta nufi ɗakinta ta kwanta. Biki na ta matsowa saura kwana 5 a yi. Sosai suke ta shirye-shirye, Abba ya gayyaci mutane sosai kamar me, hatta suka kaka Buba da su za a yi wannan shagali. Kawu Haruna ma ya zo da matarsa mai suna Abida. Bai daɗe da aurenta ba, ita ma irinsa ce mai shige-shige wurin bokaye. A can ne suka haɗu nan soyayya ta kullu. Ba su daɗe ba suka yi aure, auren bai wuce wata 2 ba. Ta ɓangaren angwaye da amare su ma suna ta shirye-shirye. Zaid ne zaune a ofis ɗinsa. Yana ta haɗa takardu cikin wata jaka. Wayarsa ce ta ƙara, daɗi nake kiransa. Ya ɗauka suka gaisa sannan ya ce, ina sa ran nan da mako guda zan dawo. Ya batun mata da na ce ka samo mun?
Murmushi ya ce, "Daddy, magana tana nan, na riga na sama maka ita. Sai dai ni ma akwai tafiya da ta kama ni nan da kwana 4, zan tafi ƙasar Ingila. Zan yi wani course na wata." Ikon Allah, ka ce ba za mu haɗu ba ma. Iya, abin ne ya zo min a bazata, tuntun nake nema sai yanzu na samu. To Allah ya sanya alkhairi, amma fatan kana dawowa za ka samu mata kai aure ko? Insha Allah ina dawowa za a yi nawa da naka da kuma Afra, dan na san lokacin ta fidda miji insha Allah. Shawara mai kyau. Dama ina tausayin Afra dan ta yi rashin miji irin Jalal. Ina roƙon Allah ya bata nagari. Ya amsa da amin. Yau zan tura maka da kuɗi ta akawun ɗinka. Miliyan 4, ka ƙara guzuri, in kuma kana buƙatar ƙari sai ka gaya min. Sai ya nuna jin daɗi sosai, ya mishi godiya da addu'a, suka yi sallama cike da farin ciki. Ana gobe ɗaurin aure, gari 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 duk an zo. An shirya reception wanda za a yi ƙarfe 8 na dare. Duk amare sun shirya, sai kamshi ke tashi, kowace angonta ya je ya ɗauke ta suka nufi wurin fati. Su Jannat ma ba a bar su a baya ba domin sun yi shiga ta alfarma tamkar su ne amaren. Taro ya yi taro, wuri ya yi wuri, domin katon hall ne suka kama. Hatta Junaid ya je wurin tare da amaryarsa Farida. Sosai suka sha kwalliya, sun haɗu da su Jalal suka gaisa. Junaid nan take ya nemi yafiyar Jannat akan abin da ya faru. Nan take ita ma ta yafe mishi, suka kuma ci gaba da hira kamar ba abin da ya taɓa faruwa. Da yake Farida mai sauƙin kai ce, tuni suka haɗa ƙawance da Jannat har suka yi musayar namba. Kowane ango yana tare da amaryarsa a wurin da aka tanadar musu ta alfarma. Zaid, Amir, Bashir sun yi shiga ta milk color na material. Amna, Rahama, Saudat duk sun yi shigar maroon color ta leshi mai manyan fulawa. Sun yi matuƙar kyau, kyamara sai haska su take yi. Sai misalin ƙarfe 10 taron ya watse. Junaid ya ce Farida ta bi su Jannat su kwana, ita ma a yi shagalin bikin da ita. Hakan ya yi wa su Jalal daɗi kan ma Bashir da ya gayyace su. Gidan Ummi gaba ɗaya amaren suka wuce, a can za su kwana. Angwaye kuma suka wuce gidan Jalal, a nan suka yada zango har da Junaid. Zan ne ya miƙe da sauri suna cikin hira ce, "Abokaina, ni zan je gida na dawo, zan yi wani uzuri, ba zan jima ba." Jalal ya ce, "Mu je na raka ka mu dawo, ka san ba a barin ango shi kaɗai saboda kar a sace ka." Duk suka sanya dariya. Ya ce, "Mijin Jannat ya zaman ka, yanzu zan dawo." Ba musu Jalal ya koma ya zauna, dama a gajiye yake. Zai ya fice abinsa da sauri yana duba agogo. Gida ya wuce ya sanya kayansa a bayan boot, ya kira Lawal ya fito, suka fito tare. Gidan Abba suka nufa. Zai da ya fakin ɗin mota ya fita, shi dai Lawal yana kallon sa. Ya isa bakin gate yana ƙwanƙwasa, mai gadi ya buɗe. Ya ce, "A ango, ai kamar amaryar ba ta gidan." Ya magana cikin dariya da zaulaya. "Yi na sani, sako nake so na kai wa Abba. Ganin dare ya yi sa ba zan shiga ciki ba." Ya amshi saƙon ya ce, "Ba komai, zan kai masa yanzu sai na mishi bayanin kai ne." "Yawa baba, na gode." Ya girgo kuɗi 10,000 ya bashi, jiki na rawa ya amsa yana godiya. Ya suka nufa, Lawal na bin shi da kallon mamaki. Murmushi zai da ke yi har suka isa, ya fito ya ɗauki jakar kayan shi ya miƙa wa Lawal kiɗin mota tare da wata farar takarda. Ya ce, "Ga mota na nan, ka maida min ita gida. Tafiya ce ta kama ni, wannan kuma dai ka kai wa Saudat, tana gidan Ummi, ni na tafi sai na dawo." Jikin Lawal mace ce, "Auren ku fa?" "Na fasa," ya bashi amsa a taƙaice. "Kamar ya ka fasa?" "Saboda haka nan kuma kai ma ka san Daddy bai sani ba. Iyayen ƙarya na tura gidan Saudat, amma fa ina da dalilin yin haka. Ni zan tafi, kuma kar ka bari Daddy ya san da wannan maganar." Girgiza kai Lawal ya ce, "Allah ya tsare ya sauke ku lafiya." Zai da amsa yana murmushi. Ya shiga ciki ya bar Lawal a tsaye. An yi binciken komai, ya shiga jirgi ƙarfe 11 daidai jirgin su ya lula sararin samaniya zuwa ƙasar Ingila. Mai gadi ya kai wa Abba saƙon Z. Sai ya tadda Momi a falon nan ya ba su ya wuce. Momi ba ta yi wata wata ba ta nufi falon Abba da ke sama, ta same shi a zaune bisa kujera yana kallon news. Zama ta gefen shi ta mika mishi leta tare da yi mishi bayani inda saƙon ya fito. Hankali kwance ya buɗe so makarantawa. "Assalamu alaikum Abba, fatan kuna cikin koshin lafiya. Dalilin wannan sako shine ina son sanar da ku cewa na fasa auren Saudat bisa ga wasu dalilai. Ku yi haƙuri, na san hakan ba zai muku daɗi ba saboda ban yi dace da sarki na gari ba. Dan inda ka Dan inda ka kasance mai tarbiyya da tuni ka yafe wa Jannat ka dawo da ita cikin ahalinka. Sannan da baka zama mai lalata zancen aurenta da Junaid ba. Domin na yi bincike akan komai kuma na san kai ne ka sa aka je aka ɓata auren Jannat. To duk uba na gari ba zai aikata wa 'yarsa haka ba. Duk kuwa girman laifin da ta aikata. Ka kasa kula da tarbiyyar Saudat wanda a kwanakin baya har club tana zuwa, wanda ni da Jannat ne muka zama silar shiruwarta, muka raba ta da ƙawarta mai son ɓata ta. Amma saboda wasu dalilai ka kasa yafe wa Jannat. Bacin mu ma muna yi wa Allah laifi kuma mu roƙe shi ya yafe mana. Ya kamata a ce ka yi alfahari da Jannat ne ba wai ka tsane ta ba. Daga ƙarshe ina son sanar maka tunda na yi bincike na gane kai ka lalata auren Jannat, sai na ɗauki ƙudurin rama mata ko kai ma za ka ji irin yadda ta ji. Hakan ya sa na turo da iyayen bariki na biya suka nemi min auren Saudat domin mahaifina baya ƙasar duk bai san da wannan zancen auren ba. Ina son Saudat amma Abba ba zan aure ta ba. Muddin baka gyara kuskurenka ba. Daga Dr. Zaid Nuruddin Bulama. Abatun kafin ya gama karanta kansa ya ɗau zafi tun da yake a duniya ba taɓa muzanta shi haka ba. Idansa suka yi jajir dan ɓacin rai. Sosai yake fidda numfashi da ƙyar miƙa wa momi takardar ta karanta a nitse. Hawaye ne wanke mata fuska. A ranta ta ce wannan wace irin ƙaddara ce. Sosai ta shiga tashin hankali. Abu ya miƙe yana zagaye ɗakin tare da dafe gefen zuciyarsa da ke mashi tsananin zugi. Wani irin sarkewa numfashinsa ya nan take zube a ƙasa baya motsi. Ƙarar faɗuwarsa ne ya maido da momi tunanin da ta faɗa. Da sauri ta ƙasa tana kuka tana jijjiga shi amma babu alamar motsi. A zabura ta miƙe ta fita daga ɗakin tana kwalawa Amir kira da kawo Haruna da ke ɓangaren sa. A sittin suka shigo falon suka kama shi su biyun suka sako da shi suka sanya a mota. Suka shiga da sauri mai gadi ya buɗe musu gate suka fita zuwa asibiti. Mami Leta ta adana ta fito tare da kiran mami ta sanar musu da Abba ya faɗi an kai shi asibiti. A burkice suka fito su ma Abi ya tuka su zuwa asibiti. Lawal ne ya kai saƙon Saudat wanda mika shi gare ta yana mika shi gare ta ya kama gabansa. Ko da ta shiga gida sai da ta yi wanka ta shirin barci ta kwanta. Sai ta buɗe leta ta soma karantawa. Assalamu alaikum baby Saudat, tafiya ta kama ni cikin daren nan wanda a yanzu haka da ke karanta saƙon ina cikin jirgi zan bar ƙasa. Ba zan samu damar tsayawa a auren mu ba domin ba zan aure ki ba har sai abbanki ya sauya halinsa. Na haka in ba za ki iya jira na ba har na dawo to ki yi aurenki. Amma ba ki sani ina tsananin son ki, kawai abbanki shine ya miki katanga da ni. Na haka kar ki zarge ni, ki zargi abbanki. Na bar ki lafiya baby na, daga mai ƙaunar ki Z. Wani gigitaccen ƙara Saudat ta saki wanda duk ya dawo da hankulan mutanen gidan a gare ta. A sittin Ummi ta shigo, wasu Jannat da ke tare da ita suka shiga tambayar ta akan abin da ke damunta. Kuka take sosai, leta da ke hanta ta miƙa wa Rahama domin ta karanta. Sosai Rahama ta girgiza da ta ga abin da yake ciki. Bakinta na rawa ta shiga karanta saƙon. Sosai hankulansu ya tashi suka shiga kuka suna lallashin Saudat. Wayar Ummi ce ta ƙara ta ɗauka, salati da take yi ne a wayar yasa suka ƙara rikicewa. Ta ƙarasa maganar da gamunan zuwa. Kusan haɗa baki suka yi a tare wajen tambayar Ummi lafiya. Ta ce ku tashi mu je, abbanku ya faɗi yanzu haka yana asibiti. Bari na kirawo su Jalal su ma na sanar musu. Bata jira amsar su ba ta fice da sauri. Damuwa ta kuma ninkuwa a gare su suka soma shirin fita amma banda Jannat a ciki. Minti 15 sai ga su Jalal. Hankali a tashe duk suka fito amma banda Jannat da ta gyara kwanciyar da tana kuka a hankali. Kwala Jalal ya zo, Ummi ta ce ina Jannat, kira ta mu tafi mana dare na yi. A Ummi ku tafi kawai, ni da Jannat ba za mu je ba. Domin ya furta cewa mu ba ma cikin ahalinsa, ku je kawai Allah ya bashi lafiya, cewar Jalal. Ya wuce ciki cike da damuwa ya nufi ɓangaren su dan ya san dama a can 'yan matan za su kwana. Duk jikin su Ummi ya yi sanyi sai suka shiga mota suka wuce. Jalal ya samu Jannat a ɗaki ya shiga lallashinta tare da nuna mata soyayya. A haka barci mai daɗi ya kwashe su. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.